Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Sa Maza Gudu kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Sadauki Hibairu yake bawa Gimbiya Zuhura da Sarki Kamzal labarinsa. Sannan ya ɗora ya ci gaba da cewa ita kuwa mahaifiya ta ruguwa ta da gudu ita ta rungume ni kuma ta fashe da kukan farin ciki bayan an bani kambun sarauta na gasa. Wato mahaifina da kansa ya kwance kambun daga jikin hannunsa ya ɗaura a nawa. Sai mutane suka ruɗe da kabbara, aka ci gaba da yi mini jinjina. A lokacin ne mahaifina ya ɗaga kansa da hannayensa sama ya yi wa Allah godiya cikin matuƙar farin ciki da ya sanya ɗansa ya gaje shi. Kwazam ana cikin wannan ɗimbin farin ciki ne aka hango wani mahayi ya durfafo cikin garin a guje bisa wani ingarman doki. Tun daga nesa aka gane cewa baƙo ne, kuma yana sanye da tufafi irin na dakarun birnin Kisra. Da iso wannan ba dakare dab da sarkinmu, sai ya tsayar da dokinsa ya sauko ƙasa da sauri ya zube a gaban sarki ya kwashi gaisuwa. Sannan ya ce, ya shugabana, Sarki Zaldasi bin Auzur na birnin Kisra ya aiko ni gare ka da wasiƙa. Ni manzo ne daga gare shi, don haka ina jiran amsar da zan maida masa. Ko da zan faɗa hakan, sai badaka da ya sanya hannu cikin aljihun rigarsa ya fiddo da wasiƙa a cikin fata mai inganci da daraja ya miƙa sarkinmu. Nan take kowa da ke wajen ya cika da ɗimbin mamaki da tsoro, saboda a wannan karo ne karo na farko da ƙasar Kisra ta aiko da manzo zuwa birnin Nurul Islam. Hannun sarkinmu na karkarwa ya karɓi wasiƙar ya warware ta, sannan ya fara karanta ta a filiyan da kowa ke iya sauraro kamar haka: Wasiƙa daga hannun sarkin sarakuna mai daraja ta ɗaya kuma mai babban birnin Kisra, Zaldasi bin Auzir, zuwa ga Sarki Hayat Usman na birnin Nurul Islam. Bayan gaisuwa da fatan alheri na, ina mai farin cikin gayyatar ku karo na farko zuwa ƙasata domin halartar gasar farauta irin wacce ba a taɓa yin kamar ta ba a wannan nashiya gaba ɗaya. Saboda girman wannan gasa ne yasa na yi alwashin sai na gayyaci duk ƙasashen da ke nahiyar, har da taka ƙasar wacce ba mu taɓa hulɗa da ita ba. Ka sani cewa duk jarumin da ya lashe wannan gasa yana da zaɓi uku: ko dai na raba ƙasa ta biyu na bashi rabi ya mulka, ko na bashi dukiyar da zuri'arsa gaba ɗaya har su ƙare ba za su yi rashi ba, ko kuma na bashi riƙon kasuwancin nahiyar nan gaba ɗaya. Lallai ka tsaya ka tantance ka zaɓo jarumin da ka tabbatar da zai iya shiga wannan gasar, saboda haɗarinta daidai yake da tunkarar ajali. Duk jarumin da ya zo birni na ya ji yanayin wannan gasa kuma ya tsorata ya ce ba zai iya ba, hukuncin kisa ne a kansa. Ko da sarkin ya zo na a zancensa, sai hankalin gaba ɗaya jama'ar garin ya dugunzuma aino. Shi kuwa sarki sai ya kama murmushin mugunta da farin ciki, ya dubi Mahashimina Uraisu ya ce, ai shi kenan, 'yar mununiya ta nuna, babu wanda ya fi cancanta da ya wakilce mu a wannan gasa sama da ɗanka Hibairu, tunda yanzu nan ya zama sarkin mafarautanmu, ma'ana ya gaje ka. Ko da jan haka sai mahaifina ya ce, haba ranka ya daɗe, ya za a yi a tura Hibairu zuwa wannan gasa wacce za a tara manyan jaruman duniya, alhalin shi yaro ne ƙarami dan shekara 18 kacal? Kada ka manta fa cewa shi ne babban ɗana, kuma babu wanda zai iya karɓar matsayina daga cikin ƙannensa. Shi ne kaɗai zai iya ci gaba da riƙe wannan babbar sana'a tamu da ta farauta a wannan birnin na mai albarka, tunda ni yanzu girma ya fara kama ni. Sarki Zaldashi bai faɗi yanayin wannan gasa ba, bare mu san irin haɗarin da ke cikinta. Baka tunanin cewa idan muka tura Hibairu tankar mun tura shi zuwa farautar ajalinsa ne? Ko da mahaifina ya zo na a jawabinsa, sai gaba ɗaya jama'ar suka goyi da bayana, suka goyi da bayansa, suna masu nuna cewa ba su amince a tafi da ni ba zuwa wannan gasa. Al'amarin da ya sa sarki ransa ya ɓaci kenan, ya dakawa kowa tsawa ya shiru, sannan ya ce, idan har Hibairu ba zai je wannan gasa ba, Sai dai mahaifinsa ya wakilce tunda ba mu da wani gwarzon jarumi masanin farauta da ya kai ɗaya daga cikinsu. In ba haka ba kuwa, sai dai a fasa tura kowa, in ya so Sarki Zaldasi ya ɗauki matakin da ya ga ya dace a kanmu. Ko da jin wannan batu, sai ran mahaifina ya ɓaci, ya dubi sarki a karo na farko a zamantakewar, sai daka masa tsawa ya ce, "Ban taɓa sanin cewa ƙiyayyarka a kaina da ahalina ta kai haka ba sai a yau. Yanzu saboda kawai ka ga bayana ka yarda a yi asarar rayukan jama'ar garin nan. Shin ka manta ne cewa kai musulmi ne wanda bai yarda da a zubar da ɗigon jinin mu'mini ba a banza? Shikenan, tunda abin ya zo da haka, ni na amince zan wakilci garin nan a wannan gasa, domin ba ni da burin da ya fi da ɗana ya gaje ni kuma ya ci gaba da ƙarfafa tattalin arzikin garinmu." Wajen wannan batu sai jama'a suka ruɗe da shewa suna masu nuna gamsuwarsu. Kawai sai aka ga na kama hannun mahaifina na jahi zuwa can gefe ɗaya inda babu wanda zai ji abin da za mu tattauna. Sannan na dube a cikin natsuwa na ce, "Ya kai abba na, shin ka manta ne ka gaya mini cewa akwai wani babban nauyi a kanka, a kan gaba ɗayan mutanen garin nan, wanda a ranar gobe kiyama sai Allah ya tuhume mu a kansa? Wannan nauyi kuwa ba na komai ba ne face na yaɗa addinin Allah a wannan nahiya. Saboda tsoron karya dokar da yarjejeniyar da ke tsakaninmu da manyan ƙasashen nahiyar nan ne ya sa muka kasa tallata addinin Allah a gare su. Na sani cewa ka ɗauki alkawari ga iyayenka da sarkinmu da ya gabata cewa za ka kiyaye wannan yarjejeniya. To amma ai ni ban ɗauki wannan alkawari ba a gare su ko a gare ka. Ka sani cewa wannan gasa da zan je na yi ita ce kaɗai hanyar da zan yi amfani da ita wajen yaɗa addinin Allah ga sauran ƙasashen. Na sani cewa gasar da za a yi wahalarta da haɗarinta ya fi gaban tunanin kowa. Ƙarfi ko tsafi ba zai sa mutum ya samu nasara ba face da taimakon Allah. Zan roƙi Allah akan ya bani sa'a da nasara a cikin wannan gasa. Idan kuwa na yi nasara a gaban miliyoyin jama'a da suka taru daga sassan duniya, zan faɗi cewa babu wanda ya bani sa'a da nasara a cikin wannan gasa face Ubangijin Musulunci. Kaga kuwa ko kashe na aka yi a wajen, na gama samun nasara game da babban rabo, domin mutuwar shahada zan yi. Tabbas idan na faɗi hakan miliyoyin jama'a za su yi imani su karɓi musulunci. Ya kai abba na, shin kana so na samu wannan shahada ko ka fi so mu tafi lahira da wannan babban nauyi Allah ya tuhume mu a kansa?" Ko da na zo na azance na, sai hawaye zubo mahaifina. Take rungume na a lokacin da ni ma na fara zubar da hawaye, yana mai cewa, "Ya kai ɗana, haƙiƙa yau ka nuna mini cewa na daɗe a cikin saɓon Allah. Don haka daga yau zan yi ta istighfari har zuwa ranar mutuwata. Tabbas mu da iyayenmu da suka gabata muna ɗauke da ƙaton nauyi wanda kai kaɗai ne a yanzu za ka iya sauke mana shi. Idan jama'ar birnin Nurul Islam suka shuɗe gaba ɗaya ba rahamar Allah. Saboda haka na yarje maka ka tafi zuwa wannan gasa. Rai da mutuwa duk na Allah ne. Dama da ma fatanmu kawai shine mu sami yardar Allah." Ko da gama faɗa hakan sai mahaifina ya kama hannuna ya ja ni zuwa gaban sarki, ya danƙa ni a hannunsa ya ce, "Da izini na da kuma yarda ta, na baka ɗana Hiberiyo, a tafi da shi zuwa birnin Kisra domin ya wakilci garin nan namu mai albarka a wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai kowa cika da matuƙar mamaki. Mahaifiyata kuwa sai ta rugo ta rungume ni ta fashe da matsanancin kuka. Ta dubi sarki ta ce, "Ina neman alfarmar ka bar ni, ka bar min ɗana daga nan zuwa wayewar gari domin mu yi ban kwana, saboda na san cewa in ya tafi ba zai dawo ba." Ko da haka sai tausayinta ya kama kowa a wajen. Da yawan jama'a suka kama kuka. Shi kuwa sarkinmu sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi mahaifiyata ya ce, "Je ki da ɗanki ki yi masa kallon ƙarshe, amma ki sani cewa ana idar da sallar asuba za a haɗa da wannan manzo da sarki Zaldahi suka na sarki da Zaldahi su tafi zuwa birnin Kisra." Sarkin na gama faɗa hakan sai ya juya ya nufi cikin gari, fadawansa da dakarunsa na take masa baya tare da wannan manzo na sarki Zaldasi. Nan fa jama'a suka fara yi wa iyayena jaje, tamkar ma na mutu, saboda gani ake lallai ba zan dawo ba gida a raye. Da ni da iyayena da sauran jama'ar gari muka dawo gida cikin jimami da baƙin ciki, amma ni a cikin zuciyata ko kaɗan ba da tunani idan na tafi ba zan dawo ba. Abin da na yi imani da shi shine Babu abin da zai gagari Allah. A wannan rana dai mahaifiyata ba ta yi barci ba. Duk sa'ad da na farka daga barci, sai dai na ganta zaune a gefen gadona ta ƙura mini idanuwa tana zubar da hawaye. Da ƙyar na rarrashe ta muka kwanta tare, tana rungume da ni har barci ya sace ni bata sani ba. Ya sace ta bata sani ba. Mahaifiyata Samsira tana tsananin ƙaunata saboda ni ne kaɗai ɗanta a duniya, kuma daga kaina Allah bai sake bata haihuwa ba. Ba ta da kowa a duniya face ni da mahaifina. Don haka duk abin da ta ga zai raba mu shine babban maƙiyinta. Bayan yi sallar asuba mun dawo daga masallaci ni da mahaifina, sai muka iske mahaifiyata zaune a falo, fuskarta a murtuke kuma idanunta sun yi harkaf da hawaye. Ko da ta hango mu mun shigo falon, sai ta taso da sauri ta tare mu, ta dubi mahaifina a fusace. Karo na farko a rayuwarta ta ce, "Saboda me za ka bayar da ɗana shi ɗaya jal daga cikin 'ya'yanka 12 domin a je a kashe shi? Ashe dama baka ƙaunarsa, haka ban sani ba, kuma ni ma baka ƙaunata tunda kana so ka raba ni da rabin jikina." Ko da mahaifiyata ta zo na a zancenta, sai ni da mahaifina muka kamu da tsananin tausayinta, saboda mun san cewa tsananin soyayyarta a gare ni ce yasa ta yi min wannan kalami. Nan take mahaifina janyo ta ya rungume ta akan ƙirjinsa a lokacin da hawaye ya subuto masa. Cikin raɗa ya ba yadda babu mai jin abin da yake gaya mata, ya zayyane mata duk maganganun da ya sa ya amince da tafi zuwa wannan gasa. Ko da mahaifiyata ta cewa wannan gasa tafiya da zan yi daidai take da jihadi, sai farin ciki ya lulluɓe ta, ta janye jikinta daga cikin na mahaifina, ta rungume ni tana mai sa mini albarka game da yi mini fatan sa'a da nasara. A gidanmu gaba ɗaya sai da aka cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda mahaifiyata ta daina baƙin cikin wannan tafiya tawa, ya zama da cewa ta dawo tana farin ciki fiye da kowa, kuma bata sake zubar da hawaye ba har sai da muka zo yin bankwana na ƙarshe. A lokacin da ta yi mini sallama ta juyo mini baya ina kan doki, sai da ta kusan shigewa cikin gida sannan ta waigo na ga hawayen a cikin idanunta. Daga wannan rana ko kawo yanzu da na cika shekara 25 ban sake ganin iyayena ba, kuma ban samu labarinsu ba, bare na san halin da birninmu ya shiga ba bayan tafiyata saboda babban bala'in da na fuskanta. Lokacin da jarumi Hubairu ya zo daidai na a labarinsa, sai ya ɗaga kai ya dubi Gimbiya Zuhura da Sarki Kamzal bisa mamaki, sai ya ga idanun Zuhura cike da hawaye saboda tausayi, amma yi Sarki Kamzal idanunsa a bushe suke kuma fuskarsa a murtuƙe take babu annuri. Kawai sai ya dubi Hubairu cikin zaƙuwa ya ce, "Ina sauraron ka, maza ka ci gaba da bani wannan labari mai ban al'ajabi. Da kuka isa birnin Kisra me ya faru, kuma yaya yanayin wannan gasa ya kasance?" Ko da jin wannan tambaya sai na dubi Sarki Kamzal cikin alamun rashin yarda na ce, "Yanzu kana nufin ka ce da ni baka halarci wannan taro ba, alhalin a nahiyar nan kaf babu sarkin da bai amsa gayyatar Sarki Zaldasu ba a wannan lokaci?" Cikin rawar murya da alamun rashin gaskiya Sarki Kamzal ya ce, "Tabbas na amsa gayyatar Sarki Zaldasi kuma na isa birnin Kisra, amma akasin da aka samu shine har aka gama gasar ina kwance a masauki na ban da lafiya, ban samu damar halartar dajin da aka yi gasar ba." Wajen wannan batu sai jarumi Hibairu ya ajiye numfashi gami da gyaran murya, sannan ya ci gaba da bayar da labari kamar haka: "Ni da manzon Sarki Zaldasi ne kaɗai muka kama hanya muka baro birnin Nurul Islam. Lokacin da muka iso bakin gaɓar kogi da ya zagaye birninmu, muka iske wani babban jirgin ruwa na fatake. Ba tare da ɓata lokaci ba wannan manzo ya biya aka shigar da mu cikin jirgin har da dawakanmu, aka ci gaba da tafiya a cikin teku. Fataken da ke cikin wannan jirgi sun kai a aƙalla mutum 75, kuma maza ne da mata, matasa da tsofaffi. Kowa ya gani a cikin jirgin yana ɗauke da guzurinsa, kuma da yake jirgin na sarkin birnin Kisra ne, akwai dakaru a cikinsa masu tabbatar da tsaro. Don haka babu wani bafatake da ke cikin tsoron salwantar da dukiyarsa. Daga ƙasar mu ta Nurul Islam zuwa birnin Kisra a jirgin ruwa sai da muka shafe kwana 11 muna ratsa teku, mu sauka wancan gari mu huta mu ci gaba da tafiya har muka isa can. Ana sauke mu a gaɓar ruwa, aka fito da dawakanmu muka hau. Ina biye da manzo Imsar a baya, mu da sauran fataken muka nufi hanyar da za ta kai mu cikin birnin Kisra. A wannan lokaci dare ya raba, kuma wannan shine karan farko a gare da na taɓa yin tafiya mai nisa duk yawo na.
Baya wuce iyakar waɗansu 'yan ƙauyukan da ke kusa da garinmu, amma ban taɓa zuwa wani babban birni ba, sai dai na ji ana labarinsu, ana cewa sun ƙawata da gine-gine na zamani. Tun daga nesa na hango birnin Kisra na zama cikakken ɗan ƙauye saboda hango gidaje masu hawa-hawa na gani tubali, duk da cewa dare ne amma an ƙawata birnin da fitilu tamkar rana. Su kansu fitilun da aka yi su a cikin waɗansu irin kwalaben mamaki suka rinƙa bani. Abin da na ayyana a cikin raina shine, anya kuwa ba aljanu ba ne suka ƙawata wannan birni? Da muka iso bakin ƙofar garin, sai da dakarun tsaro suka duba kowa kuma aka duba kayan kowa, sannan aka buɗe mana ƙofa muka shiga. Ohoho, ai muna shiga cikin birnin na Kisra na wangame baki saboda tsananin mamaki. Musamman muka durfafa hanyar zuwa gidan sarautarsu. Duk inda muke takawa da ƙafafun dawakanmu babu ƙasa ko ina, dutsen jauhar ne aka shimfiɗa a katangar gidan sarautar, kowace da dutsen murjani aka yi ta. Muna shiga cikin harabar gidan sarautar kuwa sai na ga gaba ɗaya ginin gidajen ciki da dutsen yakutu aka yi su. Duk ƙofar da muka isa sai mun iske masu gadi aƙalla mutum 40, kuma sun kasance samudawan dakaru masu tsananin ƙwarjini da ƙira ta sadaukai, ɗauke da muggan kayan yaƙi, amma da zarar sun ga manzo Imsar sai su buɗe mana ƙofa mu shiga. A haka dai sai da muka ratsa ta cikin ƙofofi tara, fadoji 11. Ina ta kalle-kallen abin al'ajabi, ina mamakin yadda mutane suke shagala da duniya haka tamkar ba za su mutu ba a binne su cikin ƙasa. Abin da zuciyata ke wasafa mini shine, wai shin yaya cikin turakar sarkin Kisra za ta kasance, kuma a cikin wace irin daula 'ya'yansa da matansa suke? Lokacin da muka iso fada ta 11 ne aka tsayar da mu, muka sauko daga kan dawakanmu. Waɗansu bayi biyu suka karɓi dawakan suka tafi da su. Kawai sai Imsar ya kama hannuna ya ja ni zuwa wani ɓangare daban, ya kai ni zuwa cikin wani ƙasaitaccen gida, ashe nan ne masaukina. Ko da ya shigar da ni cikin ɗakin barci, na yi arba da wani lintsime gado mai ɗauke da himfiɗu masu tashi masu gashi. Sai ya ce da ni, a nan za a kwana, sai gobe da safe zan zo na kai ka wajen sarki na gabatar masa da kai. Ko da jin haka sai tsoro ya kama ni, domin gani nake ina hawa kan gadon zai haɗe ni. Kafin na buɗi baki na ce wani abu, tuni Imsar ya janyo ƙofar ɗakin ya rufe rob, ya bar ni ni kaɗai a cikin ɗakin cikin alamun tsananin tsoro. Na je na rinƙa danna shimfiɗar gadon da hannaye na biyu domin na gani ko ba zai cutar da ni ba. Ko da na ga babu wata matsala, sai na faɗa kan gadon na kwanta. Abinka da gajiyayye, nan da nan barci ya sace ni, ban farka ba sai da gari ya waye, hasken rana ya shigo cikin ɗakin ta taga ya bugi fuskata. A firgice na miƙe zaune zumbur. Kawai sai na arba da waɗansu kyawawan kuyangi guda uku a tsaye a gabana, ga abinci a faranti a hannun kowace. Nan take suka ajiye abincin bisa wani babban tebur da ke kusa da gadon barci na, sannan suka kama ni suka tashe ni tsaye suka kai ni kewaye da nufin su yi mini wanka. Kawai sai na daka musu tsawa suka firgita, na kora su waje, sannan na yi wanka na. A zuciyata cewa nake yi, in banda aikin kafirci, ya za a yi a ce 'yan mata su yi wa saurayi kamata wanka? Bayan na gama wanka na kintsa kuma na gama cin abinci kenan, sai na jiyo tambura gami da bushin algeta daga can wani ɓangare na gidan sarautar. Hakan ne yasa na gane cewa Sarki Zaldasi ya fito fada. Faruwar hakan ke da wuya sai ga Imsar ya shigo da sauri a cikin tufafi irin na fadawan Sarki Zaldasi. Cikin hanzari ya kama hannuna muka fice muka nufi fadar. Muna sauri sauri gudu gudu muka nufi babbar fadar ta gidan sarautar. Nan fa na rinka ganin mutane da yawa kala kala daga sassan duniya, duk sun nufi babbar fadar ta Sarki Zaldasi, inda idan mutum ya ga tsananin yawan jama'ar da ke ƙoƙarin shiga wannan fada, sai ya yi zaton cewa mutanen duniya ne kaf za su yi taro. Lokacin da muka shigo cikin wangamemiyar fadar kuwa, wace girman ta ya ninka na birnin Nurul Islam sau uku, sai na cika da ɗimbin al'ajabi. Abin da ya firgita ni shine dutsen lu'ulu'u ne, saboda haskensa da ƙyallinsa ma mutum na iya ganin fuskarsa da jikinsa a kai tamkar madubi. Saman rufin fadar kuwa gaba ɗaya jan zinare aka yi shi. Kafin mu kusanci inda karagar Sarki Zaldasu take, sai da muka yi tafiyar sa'a 3 a ƙasa, har sai da na gaji kuma na ƙosa. A gefen dama na fadar, tun daga farkon da har zuwa inda karagar mulki take, fadawan Sarki Zaldasu ne a tsaitsaye gaba ɗaya, gaba da baya. A ɓangaren hannun hagu kuwa jaruman gasar farautar ne a jere, an jere su da yawa. A bayan su kuwa dakarun Sarki Zaldasu ne waɗanda suka zagaye fadar gaba ɗaya. Ko da na dubi jaruman gasar, sai zuciyata ta buga da ƙarfi kuma hankali na da gunzuma ainin. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin cewa gaba ɗayan jaruman gasar babu ɗan ƙasa da shekara 25, kuma dukkaninsu sun kasance girɗa-girɗa, wato dogaye ne, ga kauri kuma ga ƙira ta sadaukantaka, kuma kowannensa hannayensa, kaurinsa da ƙugunsa cike yake da guraye da layu na tsafi. Ni kuwa in banda wata 'yar guntuwar laya guda ɗaya da ke wuyana, bani da komai. Ita ma wannan laya ba komai ba ne a cikinta ba face kalmar shahada, haka mahaifina ya bani labari. Haka dai na yi ta wuce 'yan uwana jaruman gasa ina ƙare musu kallo, zuciyata na ci gaba da duka. Su kuwa sai ƙyalƙyala mini dariya suke yi, suna nuni cewa ga wani yaro wanda iyayensa suka gaji da shi. Ni dai ban tanka wa ɗayansu ba har muka iso dab da karagar Sarki Zaldasi, muka zube a ƙasa bisa gwiwoyinmu don girmama shi. Ina ɗago kai na arba da wani jarumin gasar a gefen hagun Sarki Zaldasi wanda ya matuƙar girgiza ni, ya bani mamaki. Ba wani ba ne face matashin saurayi wanda shi ma shekarunsa ba za su haura a nawa ba. Ko riga babu a jikinsa, sai tarin guraye da layu na tsafi. Jikinsa a murɗe yake fiye da nawa, ya tara ƙwanji da jijiyoyi, kai da ganinsa ka san cewa ya cika sadauki. Ina haɗa ido da shi sai ya murtuke fuska tamkar ya ga baƙin kumurci. Ko da ganin haka sai na yi sauri na sauke kaina, na sunkuyar da kaina ƙasa. A daidai wannan lokaci ne Imsar ya gabatar da ni a gaban Sarki Zaldasi a matsayin jarumin gasar da zai wakilci birnin Nurul Islam. Wajen haka sai Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye daga kan karagarsa, ya taka gajeriyar matattakalar da ke gabansa, ya sauko, ya kama kafaɗuna, ya tashe ni tsaye, ya ƙura mini idanu, kawai sai ya bushe da dariya. Ai kuwa sai fadawansa da sauran gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar ma suka kama ƙirƙira dariya, har sai da Sarki Zaldasi ya tsuke bakinsa, sannan fadar ta yi tsit tamkar babu mutum da ɗaya mai numfashi a cikinta. A sannan ne Zaldasi ya nuna mini wannan jarumin gasa, sa'an nan ya ce, "Kaga wancan yaron? Shine Samaza Gudu. Ka bar ganin sa yaro kamar kai ka rena shi, to ya fi manya da yawa a cikin jaruman nan haɗari, kuma zai iya lashe wannan gasa. Tabbas mutanen birninku sun yi ganganci da suka turo ka ka wakilce su, kuma inda ba su turo kowa ba da sai na afka musu na baje garin gaba ɗaya, duk da cewa garinku ne kaɗai garin da yake baiwa dukkanin sarakunan nashiyar nan tsoro. Tabbas iyayenka da sarkinku ba sa ƙaunar ka, kawai so suke ka mutu." Ko daga faɗa hakan sai Sarki Zaldasi ya juya ya koma zuwa kan karagarsa ta mulki ya zauna, sannan ya dubi wani ba fadansa ya yi masa inkiya. Take ba fadan ya fito tsakiyar filin fadar, ya tsaya ya dubi jama'a, sannan ya dubi jaruman gasar ya ce, "Manyan baƙi daga sassan ƙasashen duniya, sarakuna, attajirai, talakawa da jaruman gasa, Sarki Zaldasi ya gaishe ku kuma yana yi muku lale marhaban da kuka amsa gayyatarsa, kuka halarci wannan gagarumar gasa ta farauta wacce ba a taɓa yin kamarta ba a duniya. A halin yanzu muna da jaruman gasa mutum 21,077 daga birane daban-daban na wannan nashiya tamu da sauran nashiyoyi na duniya. Ina mai sanar da ku cewa gobe za a fara wannan gasa. Za a shiga cikin dajin Sairul ne gaba ɗaya, wato jaruman gasa, alƙalan gasa da kuma 'yan kallo waɗanda za su iya sayar da rayukansu ko su kare kansu domin morewa idanuwansu da kallo. Yanayin wannan gasa shine za a yi ga farautar wani takadarin zaki ne mai suna Nurul Maut domin a kashe shi a zo da gawarsa nan gaban Sarki Zaldasi. Fiye da shekaru 80 baya wannan zaki mai suna Nurul Maut ya hana shiga dajin Sairul, domin duk wanda ya shiga baya fitowa kuma har abada ya ɓata kenan, ko gawarsa ba za a gani ba. Shi dai wannan zaki sihirtacce ne, an tabbatar da cewa kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsa, kuma komai yawan dakaru, komai iya yaƙinsu da ƙarfin sihirinsu, in dai suka yi arba da shi sunansu gawa. Shi kansa Zaldasi kimanin shekaru 7 baya da ya shiga dajin Sairul domin ya kashe Nurul Maut, da ƙyar ya dawo gida a raye cikin mugayen raunuka. Bisa wannan dalili ne Sarki Zaldasi ya shirya wannan gasa.
Kuma duk wanda ya kashe wannan zaki, ladansa shine sarki zai ba shi auren 'yarsa Gimbiya Lasmin, sannan zai raba wannan birni na Kisra biyu ya bashi mulkinsa, sannan ya maida shi ɗaya daga cikin manyan fadawa. Ko da gama faɗa haka, sai aka buga tambari kuma aka busa algaita. Faruwa hakan ke da wuya, sai ga Gimbiya Lasmin 'yar sarki Zaldasi ta fito daga cikin gidan sarautar, ta ratso cikin tsakiyar fadar, kuyangida da karuna na musamman na take mata baya. Ohoho, Allah shine ke ikonsa. Haƙiƙa halittun Allah yawa gare su, babu wanda ya san adadinsu sai dai shi da ya halicci kayansa. Lokacin da Gimbiya Lasmin ta ratso cikin tsakiyar fadar sarki Zaldasi, sai gaba ɗayan mazajen da ke wajen suka ɗimauce, suka fita daga hayyacinsu saboda ganin tsananin kyawunta da kyawun siffar jikinta. Wasu da yawa ba su san sa'ad da suka wangame bakunansu ba suna dalalar yawu, wasu kuma sambatu suka kama yi kamar sun zautu. Kyawun Gimbiya Lasmin ya fi ƙarfin a wasafa shi, sai dai abin da idanu suka gani. Kawai jama'a da yawa suna zargin cewa Lasmin ba mutum bace zalla, saboda ganin yadda kyawun nata ya wuce tunanin mai tunani. Babu wani abu wanda mutum zai iya kwatanta shi don bayyana kyawunta. Kyawunta ya wuce tunanin mai tunani. Kai tsaye Gimbiya Lasmin ta wuce zuwa inda sarki Zaldasi ke zaune, fuskar ta cike da annuri tamkar wata daren 12, tana ta yin wani irin murmushi mai taushin gaske wanda ka iya sa mutum ya manta da duk wani baƙin cikin rayuwarsa. Lasmin ta zauna a kan kujera da ke dab da karagar sarki, suka yi kuskus irin na ɗa da mahaifi cikin raha da annashuwa. Sannan ta waigo ta fara kallon jaruman gasar da ke cikin fadar, tun daga kan jarumi na farko. Ko da ta zo kaina, sai ta tsaya ƙyam, ta ƙura mini ido, ko ƙiftawa ba ta yi. A lokacin da ni kaina na ji zuciyata ta buga da ƙarfi kuma kunya ta baibaye ni, don haka sai na yi ƙasa na sunkuyi da kaina ƙasa. A wannan lokaci Samaza Gudu ne a kusa da ni, don haka shi ne jarumi na gaba wanda ya kamata ta kalla, amma sai ta ƙi ta daina kallona, ta ƙi ta daina kallona. Haka ne ta sa jarumi Samaza Gudu ya fusata ainihin, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take ya ji ya tsane ni kamar yadda ya tsani mutuwarsa saboda tsananin kishi. Kawai sai ji na yi ya yi mini raɗa a kunne ya ce, "Kai yaro, na fuskanci cewa sa'arka tana da yawa a cikinmu nan gaba ɗayan jaruman gasa, kai ne kaɗai wanda Gimbiya Lasmin ta ƙura maka idanu, tana raba da kai, tana daina ci gaba da kallon mu. To ka sani cewa na rantse da darajar iyayena, idan ban lashe wannan gasa ba na mallaki Gimbiya Lasmin, to babu wanda ya isa ya mallake ta, sai dai mutum ya samu wani ladan daban." Ko da na ji wannan batu, sai na dubi Sadauki Samaza Gudu cikin murmushi na ce, "Ai kuwa kishi zai kashe ka a banza, domin ina ji a jikina cewa ni ne zan lashe wannan gasa, kuma sai na mallaki Gimbiya Lasmin, kana ji kana gani." Kafin Samaza Gudu ya buɗe baki ya sake maida min da wani martani, sai kawai muka ji wannan bafade na sarki ya ce, "Ya ku jama'a, sarki ya ce na yi muku albishir da cewa gobe za a yi shirya tafi dajin Sairun domin fara yin wannan gasa, kuma za a kammala ta ne a cikin kwanaki 3 rak. Duk jarumin da ya samu nasarar kashe wannan zaki mai suna Nurul Maut kafin rana ta faɗi bai iso nan fada ba, to ya sha wahalar banza. A wannan rana ta uku, da wannan nake muku sallamar kowa, sai gobe da safe ake buƙatar kowa ya zo nan fada domin a yi wannan gagarumar tafiya zuwa dajin Sairul Maut." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a cikin littafin Samaza Gudu kashi na gaba. Daga naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.